Taho ƙarshen su insha Allah ta'ala. Muna fatan mai kallon mu da sauraron mu ya nemi ci gaba ko kuma wato kasusuwan baya na wannan, domin za su taimaka mishi wajen ainihin fahimtar hakikanin saƙon da muke ƙoƙarin mu isar a wannan lacca insha Allah ta'ala. Wa'azinmu da zai biyo baya a ranar Asabar mai zuwa za mu yi shi ne akan wata mas'ala da muka daɗe mana wa jama'a alkawari, ita ce akan mantuwa. Mantuwa, me ke haifar da mantuwa? Mecece ma mantuwa tukuna? Waɗanne illoli ne ga mantuwa? Sannan kuma waɗanne fa'idoji ne suke ga mantuwa? Domin kamar yadda mantuwa take da illa, haka kuma mantuwa take da fa'ida da ainihin alheri. To za mu ainihin ji waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala idan muka zo tattaunawa a cikin wannan wa'azi namu in Allah so. A takarda da za mu yi amfani da ita ko takardun da za mu yi amfani da su a matsayin ainihin lecture note ko kuma handout in Allah so, jama'a sai su yi guziri na kuɗi wanda za su siya, don na tabbatar da cewa ba za su gaza shafukan da za su kai ₦100 ba ko makamantan haka. Wato risala ce sukutun da guda wadda wani malami ainihin ya shirya ta, ita ce za mu gina wannan ainihin lacca tamu a kai insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A jiya muka ɗauko wani babi mai ban mamaki cewa kuma duk bayan kai da komowa da malamai suka yi wajen tabbatar da cewa gulma haramun ce, sai kuma suka ce amma akwai wata nau'i ta gulma wadda take ta halatta ko kuma ta zama sunna ko wajibi da gwargwadon yadda ta kasance. Mun ji daga wannan hali da ya halatta ainihin ai gulma shine tsoratar da mutane game da sharrin wani mutum. To in ya kai sai an faɗi sunan shi ko kuma yi musu nasiha game da ainihin su kauce wa makirci na wani mutum, to wannan babu laifi ainihin a bayyana haka. Daga ciki akwai aikin da malaman hadisi suka shahara suna yi akan ainihin raunatar da masu riwaya da kuma ƙaryata su da kuma ambatan sunansu da iyayensu da kakanninsu da duk wasu siffofi nasu don a gane su tsaf akan cewa waɗannan maƙaryata ne ko masu rauni ko mutanen banza. Wannan malam ya ce ya halatta, malamai duk sun haɗu akan haka, ai yakan zama ma wajibi idan an samu wani hali na buƙata. Muka shiga gaba ta biyu wadda malam ya ce wa minha al-mushawara, akwai neman shawara fi musaharati insani, ainihin wato wajen surukuntaka ta kama da wani mutum, zaka ɗauki ya ka bashi ko kanwaka ko makamantan haka, au musharakatihi, ko zaka yi mu'amala da shi a wata hudda baka san halin shi ba, au ida'ihi, ko kuma zaka ainihin bashi ajiya. A cikin littafin al'azkar daidai wannan wuri al'imamun Nawawi sai ya kawo kuma ko kuma shi zai baka ajiya, za ka ba shi ajiya, ka binciki mutane shin yana da nagarta da hali na kirki da nike amana ka ba shi ajiya ye, ko shi zai baka amana, sai ka ce bari ka nemi shawara wurin mutane. Suka zo ka ce ni dai kun san garin nan na zo cirani ne, ga wani ya zo ya ce zai bani ajiya amma ban san shi ba. Su ce wane ne wane ne, dan kada ya zo ya bani ajiyar da za ta zama mana abin nan. Sai kai da aka zo aka tambaye ka kasancewa wannan mutumi yana mu'amala da kayan sata, wannan mutumi yana mu'amala da kaya waɗanda za su iya saka ka a cikin rikicin aka gano kana ajiye da su, kamar makamai, kamar hoda iblis ko wani abu wanda yake akwai matsala a ciki. To a wannan halin kai da wannan bakon ya zo ya tambaya, wajibi ne ka ce mishi kaga wannan mutum eh, to yana sayan kayan sata. Kaga wannan mutum eh, dillali ne na barayi. Kaga wannan mutum eh, to yana mu'amala da kaza da kaza da kaza, da gwargwadon abin da buƙata ta kama na ka tsoratar da shi, to ya halatta. Kaga wannan mecece gulma ce kake, amma ta halatta saboda me? Saboda ya zo ya danka maka amanar kai mishi bayani don ya fita daga wani hali ko kuma kada ya shiga. Aw mu'amalatihi, ko za a hada wata mu'amala, aw ghairi zalika, ko makamantan haka, aw mujawaratihi, ko kuma za ka yi maƙwabtaka da shi. Wa yajibu alal mushawar, ya wajaba ga wanda aka nemi shawara Allah ya khafiya halahu, kada ya ɓoye halin wanda aka tambaye shi din. Bal yadhkuru masawi'a, wajibi ne ya faɗi duk munanan halaye allati fihi, waɗanda suke tattare ga wannan mutum da ake tambaya a kai, amma bi niyyatin nasiha, da niyyar nasiha ba da niyyar cin mutunci ba. Wa minha idza ra'a mutafaqqihan yataraddadu ala ila mubtadi'in, haka idan aka ga ɗalibi mai neman ilimin addini Yana kai da komowa zuwa ga wanda yake ɗan bid'a ne, shi bai san ɗan bid'a ba ne. Mutum ne ya zo daga Gombe ko mutum ne ya zo daga Sokoto, ya zo kana Kaduna ko kana Kano, kai ka san wannan yana cikin mutanen kirki, sai kaga ya tafi yana neman ilimi a wurin wani ɗan bid'a ko a wurin wani mutum wanda yake yana da ilimin amma yana da halaye na banza, wanda ta ganin wannan ɗalibin ilimi tare da irin wannan mutum mai halin banza zai zubar da kimar wannan ɗalibin. To a nan za ka yi mishi nasiha. Ko kuma wani hali makamancin wannan, mutum ne wanda ka san shi akwai nagarta, ka sha jin labarin shi da makamantan haka, sai ka ga ya zo yana ainihin wato neman auren wata yarinya wadda ku 'yan anguwar kun san hakikatan wannan yarinya fajira ce, amma shi a matsayin shi na bako, ta yiwu ya zo ne wata rana wadda an yi dace da yarinyar nan ta ɗauko hijabi tasa ko ta ɗauko niƙabi tasa. Yi waɗanda suke karuwanci ma jiharan da suka yi rijista kansu a gidan karuwa yau suna sa hijabi. Ta iya ya ganta da wani birki ɗaya ɗan hijabi ne, ya ganta da niƙabi ko makamantan haka, sai zo ya tsaya zai nemi aurenta. A nan ba komawa za ku yi gefe guda kuna cewa ku duba mutumin nan mai mutunci ya zo yana magana da yarinyar nan, ashe shi ma ɗan iska ne? A'a, sai ku yi tunanin salahiya, shi ya zo yana neman aurenta ne a halin shi bai san nau'in irinta ba. A irin wannan halin wajibi ne ku faɗakar da shi. Haka wancan ɗalibin ilimi wajibi ne ku faɗakar da shi. A wani babban mutum ne kuke jin labarin shi a Kaduna ko a Katsina ko a ina ne, yana tare da mutanen kirki, sai ya zo garinku sai kaga ya faɗo hannun boka ko ɗan tsubbin anguwar. Mai yiwa ya taho neman magani ne, mai yiwa ya taho neman addu'a ne, yana zaton cewa wannan malami ne na sunna. Sai ku samu limamin ku dattijo, sai nemi wannan ainihin mutum da ya saurare shi. Ranka ya daɗe, mu muna jin labarin ka kai mutumin kirki ne a Katsina, muna jin labarin ka a Sokoto kai bawan Allah ne, amma mun ga ka zo anguwan nan tamu ka faɗo hannun wane, ba mu san irin buƙatar da take kai ka wurin shi ba, sai dai muna faɗakar da kai akan cewa ɗan tsubbu ne. Ganinka a wurin shi zai zuba maka da mutunci wanda zai iya komawa baya a garin ku cewa ka koma wani gari wanda ba a san ka ba, kana hudda da wanda yake ɗan tsubbu ne. Ina fatar an gane wannan. To a irin wannan hali babu laifi. Malam ya ce aw fasiqin ya akhudhu anhu al-ilma, ko ga cewa ɗalibi mutumin kirki yana zuwa wurin wani yana da ilimin amma kuma shi fasiki ne mai ilimin, yana neman ilimi a wurin shi, to sai faɗakar da shi. Wa khafa an yatadarrara al-mutafaqqihu bidhalika, sai kai ka ji tsoron cewa kada wannan ɗalibi ya cutu da wannan neman ilimi da yake a wurin wannan, fa alaihi nasihatuhu bi bayani halihi. Wajibi ne kai kai nasiha ga wannan ɗalibi ta hanyar bayyana hali na wancan ɗan tsibbu ko ɗan bid'a ko kuma mugu ko makamantan haka, amma bi sharti an yaqsida nasiha, da sharaɗin cewa nasiha kake nufin yi, ba wai kana nufin yi ne ka karkato da alheran da kaga yana kaiwa wancan ɗan tsubbu ya dawo da shi zuwa gare ka ba a matsayin ka kai kuma na malami, ko da malamin sunna ne. Kaga cewa wannan yallaɓai kwamishina ne ko sanata yana zuwa wurin wancan ɗan tsubbu, yau a kawo buhunhunan shinkafa, gobe a kawo raguna, jibi kaga an kawo abubuwa, sai ka je ka faɗakar da wannan yallaɓai da nufin me? Da nufin ya dawo wurin ka kai ma ka iya addu'a, amma ba nasiha ce manufarka ba, ba haɗarin da ke tattare da shi game da lalata mai aƙida da addini ba. Abin da kake tunani don waɗannan buhunhunan shinkafa su dawo gidanka. To idan ya zama wannan ce manufar, to babu shakka na ɗaya abin da kai gulma ce, na biyu kasancewa wannan mugun nufinka ya lalata kuma duk abin da zai biyo baya na wannan ainihin abin alkhairi, sai dai in ka zo ka canza niyya ta zama saliha. Domin kakan yi wani abu da farko ya zama mummuna, amma daga baya kuma sai ka gyara shi. An tambayi Imamu Ahmad aka ce dan Allah ka nemi ilimi? Sai ya ce a'a, bar maganar dan Allah. Ya ce wani abu ne na jarabci da son shi kawai sai na tashi na biya wa kaina buƙatar abin da nake so. Amsa ce wannan dunkulalliya. Imam al-Ghazali ya bayyana ta, ya ce mu kan ba mu nemi ilimi don Allah ba, mun ga malamai na damawa ne a zamanin mu, mu kuma muna cikin talauci, sai muka tashi mu ma muka nemi ilimi domin mu ma a dama da mu. Ya ce amma daga baya sai Allah ya juye wannan ainihin manufa tamu ta sharri sai ta koma ta alkhairi.
Akwai malaman salaf da yawa da suka ambaci ire-iren waɗannan maganganu in ka karanta littafin Jami'ul Ulumi, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdul Barri. Dan haka akwai abin da asali zaka gina shi akan muguwar manufa, amma shi abin alheri ne. To daga baya sai ka dawo sai ka gyara manufarka sai ta zama saboda Allah. Ina fatar an gane. Sai malam yake cewa wa hadha mimma yughlatu fihi. To wannan wurin na daga cikin wurin da kuskure yake yawan shigowa, domin wa qad yahmilu al-mutakallima bi dhalika al-hasad. Wani lokacin hasada sai ta ɗauki mai magana. Misali, kai Alaramma ne mahaddacin Qur'ani, ga wani Alaramma mahaddacin Alqur'ani, sai Allah ya zuba mishi kwarjini da farin jini a wurin jama'a daga garuruka mabambanta suna kawo 'ya'yansu ya haddatar da su Alqur'ani, amma shi dan bid'a ne. A daidai lokacin da zaka je ka ne wa iyayen 'ya'ya da suka zo za su kawo 'ya'yansu wurin wannan mutumi, ka ne musu nasiha ne da nufin cewa wannan mutum ɗan bid'a ne, abin da bakinka ke faɗi kenan, amma wuta hassada tana cin zuciyarka. Ba wannan lokacin sai ya zama ba nasiha kake ba, me kake? Gulma kake yi. Don haka kun ga tsarkake niyya a wannan fagen yana kuɓutar da maganganu da ayyuka da za ka yi da dama waɗanda za su tashi daga gulma su koma ainihin nasiha. Sai malam ya ce wa yulabbisu shaitanu alaihi zalika. So da dama shaitan yakan zo ya rikita mutum akan haka. Wa yukhayyilu ilaihi annahu nasihatun, sai shaitan ya rudar da shi cewa ai nasiha ce, a halin hassada ce yanzu ta ja shiga wannan maganar, ba wai nasiha ba. Dan haka sai an yi taka tsantsan a wannan babin. Kun san me yasa taka tsantsan din? Saboda kai da wanda kake nasiha akan shi din a karan aikin ku ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? Me yiwa sai ya zama sadda kai yunkura yau da daddare kai tunanin gobe da safe za ka yi nasihar, kafin gari ya waye sai shaidan ya shigo da kai, shine sai ya shigo maka da rudani, ya sa maka ai in kai ƙoƙari ka wargaza wannan duk ɗaliban za su dawo wurinka. Haka sai an yi taka tsantsan jama'a. Hassada musiba ce, domin wuta ce take ci a cikin zuciyar ɗan adam, kuma babban mai kunna wannan wuta ya hura ta shine wa? Shine Iblis. Don haka sai an yi taka tsantsan jama'a. Muhammadu Bello sarkin musulmi ɗan gidan Shehu Usmanu ya ce na ga babana Ɗan Fodiyo kullum ya baro gida kafin ya shigo masallaci, domin gidan na jikin masallacin ne, sai in ga ya tsaya a wani lungu yana ta addu'a, yana ta addu'a. Ya ce ran nan dai sai na ce mishi, wai daga tsakanin fitowarka gida zuwa shigowarka masallaci kullum ba za ka shigo wurin darasi ba sai kaya addu'a? Ya ce roƙon Allah nake matsaloli da dama, daga cikin na roƙon Allah ya sa ɗalibai na su fahimci karatun, ina roƙon Allah ya cire riya da sum'a a cikin aikina, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya cire mini hassada. Muhammad Bello ya faɗi wannan a cikin littafin Infaqul Maisur fi tarihi bilad Tukrur. Allah ya gafarta musu. Babban malami al-Imam an-Nawawi, ku ji maganar da ya ce. Dan haka sai ya ce falyutafaffan lidhalika. Dan haka sai ai marmaza a faɗaka game da wannan, ai taka tsantsan kada hassada ta shigo. Allah ya kiyaye. Ni ko abin da nake cewa, in har ka ji tsoron hassada za ta shigo kuma kai ƙoƙarin ka takura zuciyarka daga hassada kar ta shigo, kaga cewa ka gagara ko, to ka haƙura da nasihar. Domin a nan tunkuɗe kar ka shiga kai cikin hassadar ya fi maka muhimmanci da ka je gabatar da nasihar da za ta zama hassadar ta soko kai. Domin idan hassadar ta soko kai ko 'yar yaya ce, to ta ruguza ainihin adadin nasihar kuma komai yawanta. Don haka in har ka ga ka yi ƙoƙarin gwagwarmaya da shaiɗan a zuciyarka, tsakanin kai nasiha kake so ka yi, shaiɗan kuma ya riga ya feso maka wutar hassada, to sai ka janye nasihar ka haƙura da ita. Li'anna dar al-mafasidi muqaddamun ala jalab al-manafi. Mutum ne ya ce ka zo gidana zan baka buhun omo guda, amma kwata mafi girma da ke kusa da gidan ka tsindima cikinta. Ma'ana ya lamunce maka akwai abin wanke wannan dauɗa har da ƙari, amma ka fada cikinta. Kana da yaƙinin cewa in ka fada cikinta ba za ka haɗu da wata kwalba da za ta huda ƙafa ka ba, kuma wadda bai maka alƙawarin maganinta ba? Kaga kenan dar'ul mafasidi, ka tunkuɗe cutar da kake zaton za ta afku, Ya fi ka afka cikin cutar da tunanin wani amfani zai zo. Da haka jama'a, hasada musiba ce, Allah ya kiyaye. Wa minha an yakuna lahu wilayatun la yaqumu biha ala wajhiha. Wane ne gwamna ya ɗauke shi sai ba shi director ko permsec ko commissioner, sai ya zama shi commissioner ko director ko permsec ɗin baya yin abin da ya cancanta yi a bisa ka'idar da aka ɗora shi. Imma bi Allah ya kuna salihan laha, ko dai ya zama tun farko ma bai dace ba. Tun farko gwamna ya ɗauki wani ya bashi kwamishina, bai dace ba. Wa imma an ya kuna fasikan, ko kuma ya zama ya dace amma mutumin banza ne shi a wannan matsayi da aka sa shi, madadin ya ɗaga wa mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ko mai alfarma sarkin musulmi ko wane ne daraja, sai zama ba da wannan mukamin zai zubar da girman mai gwamna ko makamantan haka. Me wannan magana take nufi? Ya dace da aikin, amma mutumin banza ne shi ga ɗabi'un shi. Shi ko mu'amala da mutumin banza da ɗaukar mutumin banza ka bashi mukami yana fassara wa jama'a ko dai kai ma haka kake. Misali, so da dama masu mulki manya sukan ɗauko wata ƙaramar kujera sai su bayar da ita ga wane, yayin da su jama'ar gari sun san wane ya shahara yana cikin 'yan cult, yana cikin ƙungiya asiri, wane yana cikin 'yan luwaɗi. Sai ka ji magana ta fara fasuwa cewa ai in ka ji girin-girin to da labari, mai yiwa shi ma na saman yana yi ne. Kana nan wata ran wannan maganar na yaɗuwa a cikin gari, 'yan jarida sai kaga sun fitar da katun, shi babban yana luwaɗi da ƙaramin, amma hakikatan shi babban bai da wannan halin, ƙaramin ne yake da halin, ya shahara a cikin mutane, amma jawo shi da babban ya bashi mukami sai ya fara fassaruwa a tunanin mutane cewa shi ma fa babban haka yake. To su kuma 'yan jarida dama suna da ɗabi'a, abin da ba su da tabbas a kai amma suna so su ɗan ɗana, sai su mai da abin katun. Shine ba za su rubuta shi a rahoto ba, sai a sa shi a katun. In kai magana a ce a wasa ake, kuma ba da kai ake ba, ba a faɗi sunanka ba, wasa ne kuma drama ce, katun ne. Ina fata an gane. Shine mala yake cewa au mughaffalan, ko kuma sakarai ne, wa nahwa zalika, da makamantan haka. To a irin haka kai da kake gefe guda kaga cewa gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa ko wani da ke da wilaya amma ya ɗauko wata ƙaramar kujera ko makamantan haka ya danka wani, fayajibu zikru zalika liman lahu alaihi wilaya amma liyuzilahu. Wajibi ne sai ka je ka gaya wa gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki ko dagaci ko hakimi ko wane ne ke sama da wannan, ka faɗa mai ga halin da wane yake ciki, bai dace da riƙe mukamin nan ba, ko kuma wane ya dace sai dai mutumin banza ne, don haka mutanen garin mu ranka ya daɗe sun fara maka wani irin kallo irin yadda suke kallon shi. Za ka faɗa haka ne da nufin me? Da nufin ya sauke shi daga wannan kujera, wa yuwalliya man yasluhu, ya ɗora wanda ya dace, aw ya alama zalika minhu, ko kuma ka yi ƙoƙarin sanar da shi wannan gwamna ko shugaban ƙasa, li yu'amilahu bi muqtaba halihi, dan ya koma yana mu'amala da shi da taka tsantsan madadin irin sakin jiki da zai mishi da. Misali, daga cikin abin da zai taimaka a zargi cewa gwamnan ko ministan ko shugaban ƙasar yana da halin luwaɗi irin na wannan, shine a ga suna yawo tare da daddare su biyu a mota, a gan shi ƙarfe 2 dare ya fito daga gidan shi shi kadai. Daga lokacin da aka faɗakar da gwamna cewa wannan fa halin luwaɗi ne da shi, kuma duk sanda ake ganin shi keɓance da wane, idan wanan sama yake da shi za a ɗauka yana yi da shi, in shi ke sama da wanan za a ɗauka shi ke yi da wane. Don haka ranka ya daɗe, ina ganin wane da kake keɓantuwa da shi, to jama'a su daina ganin ku a keɓance, musamman a lokuta waɗanda za su taimaka domin zargi. Yanzu wannan me kake yi? Gulma ce, amma wajibi ne ka yi ta domin ka kare mutunci da matsayin shi wancan da kasancewa mai mutunci ne. Sai ce wala ya bihi, kada ya saki jiki da shi, shi asalin wancan gwamna, ko kuma kada ya rudu da shi cewa ai ya iya aiki, a yana nan da wani munin hali. Wa an yas'a, sannan shi gwamna da ke sama ko minista ko shugaban kasa yayi iya kwazon da zai yi fi an ya huffahu alal istiqama, Ya yi ƙoƙarin gyara shi. Ya ce, to wane, an ɗauki mukami an baka, amma ga abin da aka faɗi a kanka, amma ina so ka gane waɗanda suka zo da maganan nan ba maƙiyanka ba ne, waɗanda suke ƙaunata ne kuma suke ƙaunarka, domin suna ganin cewa in ka zuban mini da mutunci, to kai ma za ka dawo ka zube. Ya tabbata abin da suka faɗa ɗin nan, ka ji tsoron Allah. Wato so da dama, bari ku ji, idan kana da cikakken iko akan mutum, ka zaunar da shi, ka bi shi in a technical manner, da ɗabi'a, a hankali, a tsanaki, ka bi shi a natsa, ka gabatar mai da tambaya irin wannan, yakan fito ya gaya maka gaskiya. Ina gaskiyar maganar da aka faɗi a kanka? Sai ce gaskiya ne. Sai ce, to ai kaga wannan ba daidai ba ne. To a wannan lokacin sai shi wanda yake da shugabancin na gaba ɗaya sai ya ƙoƙarin dawo da wannan kan hanya don ya gyaru. Aw yastabdila bihi, ko kuma sai ya sauya shi da wani, sai ya ɗauke shi ya kai shi wani wurin wanda ba zai taɓa mishi mutunci ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Yanzu abin da yasa aka kawo wannan maganar ita ce, kai da kake gefe guda, kai ba gwamna ba, kai ba darakta ba, ma'ana lasta min al'iri wala min nafiri, ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko, kai kana gefe guda ne. Sai gwamna ya ɗauko wani ɗan anguwarku sai ba shi permanent secretary a ma'aikatar kaza. Sai ko kana ma'aikatar kaza ta local government, sai gwamna ya ɗauko wani daga wannan local government ɗin taku sai ɗora shi wani mukami. Shine ake cewa in ka je da zance irin wannan wurin gwamna, ba gulma ka je da ita ba, amma da sharaɗin da muka gabata a baya, shine me? Sharaɗin ikhlasi da kuma nasiha. Ba da sharaɗin a kifo ƙwaryar shi ta dawo cikin ƙwaryarka ba. Ma'ana ka faɗi ko ba ka faɗi ba, ma'ana ko ka buɗe baki ka ce ranka ya daɗe, in ka cire shi ni na dace da wannan aiki, domin digiri na na ɗaya akan haka ne, digiri na na biyu akan haka ne, sannan ina da diploma akan haka, sannan shekara ta 15 ina aiki akan wannan. Ni ɗin nan ranka ya daɗe yaronka ne, zan riƙe maka amana. Ka fito ƙarara ka faɗa, ta bayyana. Ko baka fito ƙarara ka faɗa ba, amma kana ƙoƙarin ka kawo sarar shi a wurin gwamna da nufin in ya cire shi ya naɗa ka. Yanzu menene a nan yake gyara aikinka? Kyakkyawan niyya. Menene yake ɓata wannan aikin naka? Mummunan niyya. A ƙarƙashin wannan bari in yi wata magana wadda ta yiwu wanda ya ji kaset ɗina na farko da na biyu daga cikin masu mulki, in ya ji wannan magana ya ce, to yanzu yaya za mu kuma kenan? An ce kuma kan mu saurari gulma. To yanzu shi kuma wane da ya zo ya kawo mini maganar, in ya tabbata a shar'ance ba gulma ya ba, to ni kuma da na saurare shi fa? Kai ma ba gulma ka saurara ba. Sai dai a nan saboda sharrin da masu kai zance suke shiga ciki da kuma haɗarin da suke shiga ciki wanda muka gabatar na rashin ikhlasi da hasada, idan kana mai mulki sai ka rinka taka tsantsan da abubuwa biyu. Abu na farko shine su wane ne za su kawo maka magana? Abu na biyu, wacce irin magana za su kawo maka? Wato mai mulki ko wanda yake shugabancin jama'a na addini ne ko na rayuwa, yana cikin fix, yana cikin matsala. In ya ƙi sauraren abubuwan da ake faɗi gaba ɗaya, za a samu matsala. In kuma ya buɗe kunnen saurare gaba ɗaya, za a samu matsala. To ya zai yi? Sai ya san irin mutanen da za su kawo mishi da kuma irin maganganun da za su kawo mishi. Dalili na akan haka shine riwaya sahihiya cikin Sahihu Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yarda. Wata rana tafiya ake yi, za a tafi jihadi, munafikai sun yi dandazo suna tsegumi suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ku rabu da shi, huwa uznun, wajen jin gulma shi kunne ne, manzo Allah ya cika jin gulma, ya cika kaza, ya cika kaza, ya cika kaza. Sai Ibnu Mas'udin ya ji wannan magana, sai zuciyar shi, hankalin shi ya tashi. Manzon Allah ya ce mu daina kawo mishi gulma. Ana wannan gulma da manzon Allah, yanzu in ban zo na faɗa ba yaya kenan? In kuma na zo na faɗa ya ce na zo gulma. Saboda abin ya mai ciwo sai fashe da kuka. Da ya iso wurin manzon Allah, kafin ya buɗe baki ya magana sai idon shi na bayyana hawaye. Manzon Allah ya ce lafiya? Ya ce ya manzon Allah, ka ce mu daina ɗibo labarai mu kawo maka, amma akwai labarin da in mun ji ba za mu iya daurewa ba, saboda labarai ne ake munana a kanka da nufin a rusa ka.
Manzo Allah ya ce me ka jiyo yanzu? Me ka jiyo yanzu? Ya ce ga abin da na jiyo, ga abin da na jiyo. Yana gama faɗin haka sai ya ce ai Allah ya riga ka, ya ji su har ya saukar da ayoyi. Nan ne Allah ya saukar da ayoyin suratul nisa da har Allah yake ba da martani ga irin kalmomin da suke cewa, ya ce qul uznu khairul lakum. Kunnan da kuke cewa wai manzon Allah kunne ne wajen jin gulma, ba ma mai jin gulma ba kawai, shi kunne ne gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ka ce musu kunnen da ya fi ku alheri. Suratul Tauba ko? Suratul Tauba. Ashe jama'a in kun fahimci wannan, kana babba in ka ce gaba ɗaya ba za ka saurara ba, matsala ne. In kuma ka buɗe ƙofar saurare fa, matsala ce. Kenan sai ka san waɗanne irin nau'in mutane ne za su kawo maka magana. To sannan ta wani wurin su kuma waɗanda za su kawo maganar ya kamata su koma su rinka taka tsantsan saboda irin tarkon da za ka sa musu. Ka amince da shi ya faɗa, kar ka nuna mai amma ka amince da shi kai tsaye. Ka firgita shi, ka tsoratar da shi, ka saka shi a cikin rashin amincin cewa yanzu wane ka san na amince da kai kake faɗin wannan maganar kuma ka san me zai biyo baya idan na bincika na gano saɓanin haka ne. Wannan zai sa duk wanda ya san an amince da shi zai kawo maganar, ba zai amfani da aminci da aka yi da shi ba kawai, sai ya yi mai, sai ya tantance ya tabbatar. Wannan maganganun na yi su ne saboda munasabar cewa ya halatta kai ka kai tsegumi ga mai mulki akan wane da yake yin abin da bai dace ba. To shi kuma ya halatta ya saurara, ya halatta ya saurara, amma da taka tsantsan. In ba haka ba, masu kaiwa masu mulki da manyan mutane da malamai da masu shugabanci labarai suna da wasu irin abubuwa da suke tsarawa su kai labaran don su hana mai mulkin zaman lafiya, domin su su samu zulfa, su samu kusanci da shi. Domin kullum aka zo aka ce ranka ya daɗe, wallahi tallahi suwana suna nan sun ce tazarce in dai kai ne wallahi baka isa ba. Kaji ma wanda suka ce za su fito da shi yanzu haka sun aika da miliyan 500 a rarrabawa mutanen jam'iyya. To dan Allah, waɗancan sun koma gefe guda da adawa sun aika da miliyan 500. Gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ai kaga dole ya tashi in ya fitar da kuɗin, ai akalla dai sai an sa shi mai ba da labarin a cikin kwamitin rabon kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ashe in ka sake duk labarin da suka kawo maka suka firgita ka, to babu shakka za su yi ta amfani da kai a wajen karɓan kuɗi kawai. Ta ka gama yoɗe ƙarfinka da watsar da tunaninka tun abokan hamayyan ma ba su taso ba, sadda za su taso ka riga ka gaji. In aka zo aka ce ranka ya daɗewa na ya fito bai, ka ce rabu da shi, mutum nawa ne suka fito na ba da kuɗin, ba wani abu. A halin wannan na ƙarshen na gaske ne. Karanta bayanin wujubil hijrati alal ibadi, Shehu Usmanu Dan Fodio ya faɗi wannan na daga cikin makircin da ake wa masu mulki wajen yoɗe ƙarfinsu kafin lokacin amfani da ƙarfin. Da haka in Allah ya sa ka a kujeran mulki ko shugabancin jama'a, sai ka zan da taka tsantsan wajen karɓe ko ture labaran da ake kawo maka. Kun san cewa Saddam sai da aka zo aka gaya mishi makircin da ɗan uwan shi da ya fi kowa amincewa a duniya ya mishi, ya ce sam, ya sa aka ɗauki wanda ya kawo labarin aka jefa shi a kurkuku. Ma'ana bayan da su Saddam suka gama shiryawa za su yaƙi Amerikawa haƙƙan, kamar yadda yake cewa Iraki za ta zama kabarin Amerikawa, an shirya ɗin za ta zama kabarin Amerikawa. Sai Amerikawan suka haɗa da wasu munafukai, aka je aka samu wani wanda yake ɗan uwan uba ne ga Saddam, kuma Saddam ya amince da shi iya aminci na ƙarshe. Sai aka je aka same shi, aka ba shi kuɗi, aka yi mishi alƙawuran in ya yadda an yi abin da ake so a yi, za a zo a fitar da shi, a je a saka shi a wata ƙasa ya rayu cikin duk abin da yake so iya rayuwar shi, kuma yana da security. Sai ya amince. Ya ci amanar Saddam kenan. Sai wani ya samu labarin kawun nan naka da ka amince da shi fa akwai labarin cin amana akan shi, ka bincika. Sai Saddam ya ce ƙarya kake, sai ya ce ku kama shi ku jefa shi kurkuku. Sai aka jefa shi kurkuku, sai watsi da labarin. Sai kuma labarin ya zama ba gulma bace, gaskiya ce.
Amerikawa sun shigo, Saddam ya ba da umarnin aje a fara bombing su, ana kashe su kawai, Iraki ta zama makabartarsu. Sai zama dukkan tankokin yaƙin sai kunamunsu suka ki kamawa, saboda shi wancan kanin uban Saddam din ya biya zazzare kunamun. Shikenan, daga nan ne Saddam ya zo yana la haula wala quwwata illa billah allati ma afadathu wa lam tufidhu. Saboda haka in kana shugabanci, kar ka saka wa jama'a ƙofar su zo da labari, kar kuma ka dode. Amma akwai wasu nau'in mutane da kai ya kamata kai amfani da hankalinka wajen karɓar labari daga gare su, amma su ma da taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Amma kun san babban abu shine al-isti'anatu billah, ka nemi taimako wurin Allah kawai, saboda duk abin da baka tunani a rayuwa yana iya faruwa, kuma akasin shi na iya faruwa. Saboda haka baka da wani dabara, baka da wani ƙarfi sai ga Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Alhamis, babban malami al-Imam an-Nawawi ya ce wuri na biyar daga cikin wuraren da malamai suka ce babu laifin an ambaci aibin wani, an ya kuna mujahiran bi fisqihi. Mutum ne zan yana bayyana fasikanci karara, nau'in 'yan matan da yake zuwa yake wucewa da su, kowa ya san waɗannan 'yan mata ba masu mutunci ba ne. Nau'in irin abubuwan da yake aikata, kowa ya san wannan yana bayyana sabon Allah ne karara. Au bid'atihi, ko kuma ya zo yana bayyana bid'a qarara, kal mujahir bi shurbil khamri, kamar mutumin da yake bayyana shan giya qarara, ya sha mishi mankas, kuma ya zo cikin gidan shi tsakiyar ƴaƴan shi da matan shi da jama'a, baya jin kunya. Wa musadaratin nasi, ya tinkari mutane gaba da gaba cikin giya ko cikin sabon Allah suna gani. Wa akhdhil maksi, yana karɓan ainihin wato abin nan cin hanci ko toshiyar baki ko kuma wani abu da zai karɓa da nufin cewa zai je musu alfarma a gaba. Duk wannan yana zama ainihin almaks. Sannan wajibayatil amwali zulman, da kuma tara dukiya ta zalunci. Wa tawallil umuril batila, duk wani al'amarin banza za a same shi yana ciki. To yanzu irin wannan mutumin, fa yajuzu zikruhu bima yujahiru bihi, abin da ya bayyana to ya wajaba ko ya halatta a bayyana abin da ya bayyana. Abin da bai bayyana ba fa, kar a bayyana shi an je ba da labari. Wa yahrumu zikruhu bi ghairihi min al-uyub, ko da yana da wasu aibikan da ba su bayyana ba, to ka ambace shi da wannan, sai dai a ambace shi da abin da ya bayyana kawai. Ina fatan mun gane. Illa an yakuna li jawazihi sababun akhar mimma zakarnahu, sai dai in ya zama wancan laifin da ke ɓoye kuma yana da wani ainihin dalili da zai, akwai wani dalili da zai sa a fito da shi. In ba haka ba fa, wanda ya bayyana za ku faɗi kawai, wanda bai bayyana ba fa to ba za ka faɗa ba. Misali, medical laboratory scientist ne kai, a ce kai mai binciken irin abubuwan da suka shafi jama'a ne, wani ya zo an ɗauki jinin shi, wani ya zo an ɗauki kashin shi, wani ya zo an ɗauki fitsarin shi, aikin ka kenan. Sai wani ya kwanta rashin lafiya, sai aka zo cikin bincike da ake a asibitin ku an ɗauki jinin shi, sai aka gano yana da cutar kanjamau. Tare da cutar kanjamau ɗin nan bata bayyana ba, ya warke, aka sallame shi ya tafi. Ana nan sai bayyana angoku yana neman aure. Auren nan da ya bayyana yana nema, sai ya zan yana da wani hali wanda ya bayyana gare ka kuma ya bayyana ga jama'a. Ka je sai ka ce to gaskiyar lamari wane yana da dukan mata. Me yasa? Duk anguwa suna ji da tsakar dare zai tashi yana dukan matar shi. Makwabta za su fito suna sulhu, makwabta za su fito su ƙwace ta tana ihu. Yanzu ya bayyana yana dukan matar shi ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Sadda dattijo kaza ya zo ya ce wane ya zo a anguwarku ya ce yana neman ainihin auren mishi da ya. Sai ka ce mishi eh, gaskiya ba shi da wani aibi bayan dai na san yana da yawan dukan matar shi. Sai wannan dattijo ya ce eh, na ji labarin haka, amma na bincika ita mata ce take da tsiwa. Sai ka ce mishi to gaskiya baba akwai saura, ka san dai aiki na ni malamin asibiti ne, ina bincika jini da kaza da kaza. To bare da ya kwanta rashin lafiya mun gano yana da cutar kanjamau. Kaga wannan a ɓoye take, amma munasabar da za ta sa ka faɗa nan aure ne, amma da kasuwanci ne fa, kasuwanci kan za ka yi da mai cutar ko ƙwarangwal ne ma ya fito duniyar nan za ka yi da shi, ba ruwanka da matsala. Amma wannan matsala ko kun fahimci alaƙar?
Yau da yake alakar aure ce, amma da zuwa ya ce zan neme shi rinka min noma a gonata, kaga ba za ka ce yana da cutar kanjamau ba, amma ya za a ɗauka a bashi wadda ƙarshen ta zai bayyana ya saka mata. To wannan shine mala ya ce in akwai dalilin da zai sa a bayyana wancan abu da aka san abu yake sai a bayyana, in babu fa sai a bayyana wanda yake a bayyana kawai. Allah ya taimaka. As-sadis, malam Nawawi ya ce na shida, at-ta'rif, sai kuma kwatance. Ya halatta a wurin kwatance ka kwatanta mutum da wata kalma wadda za ta zama tana ƙasa, wadda in baka faɗa da haka ba ba za a gane ba. Shi yake nufi da ta'rif. Sai ce fa idza kana al-insanu ma'rufan bi laqabin, in ya zama mutum yana nan sananne ne da wani laƙabi, amma laƙabin jama'a ma'anar tashi sai ta zama ba ta da daɗi. Kun san akwai wanda yake yana da laƙabi amma laƙabin ba shi da ma'ana mai daɗi. In ka faɗi sunan shi duk yadda za ka in baka ce da Allah guntu, to kalmar guntu a wurin Bahaushen Kano da Zaria da Katsina ma'anar ta ɓarawo. Kalmar guntu ma'anarta kenan, technical meaning ɗinta kenan, literal meaning ita ce gajere. Amma a wurin ba Kano ko ba Katsine ko ba Zazzage in ka cewa na guntu ne, ɓarawo ne. Amma Sakkwatawa su ne suka ɗauke ta da ma'anarta kawai. A Sokoto sai ka ji ka ce da Allah limamin ga wanda guntun ga, kaga limami ne amma guntu ne, ba matsala, a Sokoto sai ka faɗa. Amma ba Kano in ka ce mishi guntu to ɓarawo kenan. To yanzu kaga wannan menene lakabi ne, to duk anguwa an san shi sai ka ce guntu. To ya za ka yi? Sai ka faɗa, domin wannan ta'arifi ne ka zo, kwatance ne ka zo yi, lakabi ne, ba ma'anan muguwa kake ɗauka ba. Kal a'amash, kamar mai dindimi wanda baya gani sosai, ka ce wane gashi nan da baya gani sosai, a ce a to na gane shi. To tunda da nufin kwatance ne ya halatta. Wal a'raj, ko kuma gurgu, wal asam, kurma, wal a'ma, makaho, wal ahwal, wanda yake wato da wata naƙasa a cikin halittar shi. Na harara garke ko wanda idanuwan shi sun abin nan sun burkice. Sai ce wa ghairihim, da makamanta ko da waɗansu siffofi, jaza ta'rifuhum bi zalika, ya halatta. Me yasa ya halatta? Kwatance ne. A ƙarƙashin wannan ne kaga ga malami, babban malamin hadisi, duk duniya an san shi, amma da me aka san shi? Da al-A'mash. Ga babban malami, malamin Imam Malik, Abdurrahman al-A'raj. Ga al-Imam Humayd, jiya nan muka karanta hadisin shi, almajirin Anas ne, at-Tawil. Duk waɗannan siffofi ne da wani lokacin suka zama na ƙasa ko? To amma in suka zama laƙabi ne ko inkiya to babu laifi. Jama'a ko kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Muna yara a unguwar mu akwai wani dattijo, aiki yake na dahuwar tuwo a NTC. To sai zama kowa san shi sarkin tuwo, sarkin tuwo. Saboda haka ba wani abu, mu kawai ko ganin shi muka yi sannan sarkin tuwo. To da 'ya'yan shi suka girma sai zama ba sa son wannan kalma, sai aka yi ta fitina. Duk yadda kai har yau a muciya ya rasu, Allah ya ji kanshi da jimawa, har yau in baka ce gidan sarkin in fa ni ban san dai sunan shi ba har yanzu, sarkin tuwo kawai muka sani. Kuma har yanzu 'ya'yan shi, akwai wani yaron shi da ya taba wata tsiwa a nan muciya, da muka tashi sai muka ce da Allah gashi na yaro dan gidan sarkin tuwo. Har yanzu mu abin da muke kwatance kenan. To 'ya'yan ba sa so, amma sadda muke cewa sarkin tuwo mu ba zagi ba ne, menene laƙabi ne, inkiya ce. Ko kun fahimta jama'a? To babu laifi akan haka tunda ba wani mugun nufi kake nufi ko zagi ba. Mala ya ce wa yahrumu itlaquhu ala jihati tanaqqus, amma amfani da waɗannan kalmomin da nufin nakasa mutum bai halatta ba. Walau amkana ta'rifuhu bi ghairi zalika kana aula, da zai yiwu ka faɗi wani lakabin a fahimce shi to da zai fi. Ko kun fahimta jama'a? Da zai fi. Na'am. Malam ya ce fa hadhihi sittatu asbabin zakarha al-ulama wa aktharuha mujma'un alayhi. Waɗannan dalilai guda shida ne da malamai suka faɗi cewa ya halatta a faɗi mutum da wasu siffofi ko kalmomi sun halatta saboda buƙata. Wa dalailuha min al-ahadith sahiha mashhura, ya ce dalilansu suna nan a cikin hadisai ingantattu shahararru. Shine al-Imam an-Nawawi sai da ya kawo hadisai ɗaya akan waɗannan mas'alolin. To a nan ne gizo ke saƙa shi. Sai al-Imam Shaukani, babban malami, sai ya ɗauko ainihin Wannan ainihin alkalami nashi sai zo rubuta wannan littafi da na kawo na nuna muku ainihin ajiya, wanda Shaukani ya rubuta shi ne kadai don ya nuna waɗannan maganganun da Nawawi ya faɗe su a dunkule babu ja. Sai ce amma in aka kyakkyawan nazari to akwai abubuwan da ba za a sake su sake babu ƙaidi ba, sai an yi musu ƙaidi. Gaskiyar lamari, ba tare da mun ɓata lokaci ba, don kamar yadda na faɗi tun ranar farko, ba mun zauna zaman karatu ba ne a nan. Irin maganganun da kuka ji ina saɗaɗawa a ciki su ne abubuwan da al'imamu Shaukani da shi da Salimu suka yi ta ƙoƙarin faɗakarwa a cikin waɗannan abubuwan. Wato maganganun kar a fahimce su zahiri waɗannan abubuwan halal ne, a'a, sai da ƙaidin ikhlasi akan kaza. Hujjar da Nawawi ya kawo ga wata maganar sai ta zama ita maganar daidai ce, amma hujjar fa sai ce ba alal itlaqi ba. Kamar misali, mutum ne ya je neman fatawa, sai kawo misalin cewa ya halatta ko ka faɗi wani aibi na wanda kake fatawar in ta kama, amma shi ma Nawawi sai ce me da za ka yi jimillar fatawar a dunkule, ka ce ala gafata malam, ina hukuncin mutumin da baban shi ya ƙwace mishi babur? Ya fi dacewa da ka ce ala gafata malam, ka dai san mahaifina, eh, to ya ƙwace min sabon babur ɗin nan da na ciyo bashi. Ya fi sauƙi ka faɗi a can. To yanzu wannan maganar mecece hujjata? Sai kawo hadisin Hindu. Hadisin Hindu da take cewa Abu Sufiyana mijina marowaci ne mai ganin kyashi, baya bani cefanen da zai wadace ni da 'ya'yana, ya halatta in ɗiba? Manzo Allah ya ce ki ɗiba ba tare da sanin shi ba, gwargwadon abin da zai ishe ki. Sai Shaukani ya ce wannan hadisin ba hujja ba ne, amma hadisi ne sahihi. Ita matsalar daidai ce, amma shi hadisin ba zai zama hujja a nan ba. Sai ka ce me yasa? Sai ce saboda ai wannan mace ce sabuwar musulunta. Sabuwar musulunta ce. Wani ya zo wurin Malam Bakar Gumi ya ce ala gafata malam, na musulunta. To ka musulunta? Eh, to alhamdulillah. Aka sa Allah ya sa albarka. Babban mutum ne mai daraja. Nan sai zo ya ce Malam Bakar Gumi, to matata ta haihu, ina kiran malam ya zo suna. Sai malam ya ce shikenan, muna nan zuwa insha Allah, muna nan zuwa. To me ya faru? Sai malam bai je ba, sai aika Malam Lawal Abubakar. Sai ce mishi ka je, in aka zauna aka gama taron sunan, ka kira shi gefe guda ka nuna mai ba kyau. Yanzu nan malam ya mu'amalance shi ne da me? Da cewa sabon musulunta ne, ba a dukansu da bid'a karam a ce ai bid'a ne, sai aka lallaba shi. Sai Imamu Shaukani ya ce haka annabi ya wa Hindu, sabuwar musulunta ce, dan ta zo tana gulman mijinta, ba za a lura da wannan ba, sai a biya mata fatawarta kawai, Allah ya kiyaye, a tashi a tafi, shikenan. Ko kun fahimta? To irin waɗannan hanyoyin da Shaukani ya biya kawo gyararraki akan wasu abubuwan. Ya ce wata magana da Nawawi ya yi daidai ce, amma hujjar da ya kawo hujjar ingantacciya ce, amma ba ta dace da wannan wurin ba. Shi ma Salim da ya zo ƙarin aikin da yake nan, iyakacinta kenan. Shi yasa na sa aka yi muku photostat na Salim ɗin don ku je ku haɗa da maganganun Nawawin da na Shaukani da na Salim ɗin. Shine yasa na sa aka yi muku photostat daga cikin wannan ainihin littafi mai suna Bahjatun Nazirina. Dan haka sai ku je ku karanta a matsayin ɗaliban ilimi da malamai, sai ku ga waɗannan gwagwarmaya. Amma sauran danginmu masu son jin wa'azi, kun ji wa'azi jama'a. Dan haka ya halatta, amma a yi taka tsantsan, a kuma tuno nassoshin nan da ke magana akan irin girman musibar da ke ƙarƙashin gulma. Don haka duk sanda ka je za ka yi kasancewa to menene ake ciki kuma menene zai biyo baya. Allah ya tsare mu. Yanzu wata matsala da ta rage mana, kamar yadda nace za mu ba da wadataccen lokaci don amsa tambayoyi, ita ce matsala akan ko akwai wata hanya da za ka mu'amalanci mutumin da ka ji ya yi gulma da kai. Ka ji labarin wane ya gulma da kai, ya yi gulmarka, eh, ya za ka mu'amalance shi? Kai ma sai kai gulmar shi? To amma ya za ka yi? Shine nake so mu ji yaya salaf suke yi. A cikin littafin Al'azkar ɗin nan dai, al'imamin Nawawi daga ƙarshe-ƙarshen littafin sai ya kawo cewa wa anil Hasan al-Basri rahimahullah anna rajulan qala lah. Hasan al-Basri kowa ya san cewa tabi'i ne, a gidan manzon Allah aka rene shi, domin uwar shi baiwa ce ga mata annabi mai suna Ummu Salama.
Anna rajulan qala lahu, wani ya zo ya ce da shi, innaka tagtabuni, kana gulmata kai Hasan al-Basri. Fa qala, sai Hasan al-Basri ya ce, ma balaga qadruka indi an uhakkimaka fi hasanati. Yace ai darajarka a wurina bata kai raba ladana da kai ba. Ma'ana in har ne gulmarka to za a ɗibi ladana an baka. Don haka darajarka bata kai in yi gulmarka ba har a ɗibi ladana a baka. Wannan magana mai take fa'idantar mana? Tana fa'idantar da mu akan abin da ka ji a cikin asari. In mutum ya zo ya ce ka yi gulmar shi, kai ka san ba kai gulmar ba, me ya kamata? Ka ce an yi ɗin? A'a. Ka ce ban yi ba ɗin? A'a, sai ka yi amfani da wannan dama sai ka wa'azantar da shi. Yanzu wannan wa'azi ne al-Imam al-Hasan al-Basri yake mishi. To bari ku ji abin da mai sharhin al-Azkar, akwai almajirin Imam an-Nawawi da na gaya muku jiya, ba almajirin Imam an-Nawawi ba, afwan, wani ne ya yi abin nan daga baya ya sharhin ainihin al-Azkar, domin shi gashi karni na 10 ma ya rayu. Kaga bayan al-Imam an-Nawawi da wajen shekara nawa? Da wajen shekara 600. Gashi nan al-Imam al-Allama Muhammad ibn Ali Muhammad Ali Muhammad ibn Muhammad Illan As-Siddiqi, shi ya sharhin al-Azkar kuma ya sharhin Riyadus Salihina. Gashi al-Futuhatur Rabbaniyya ala al-Azkar an-Nawawiyya. A cikin wannan mujalladi na 3 na sharhin, bari ku ji wata magana da ya kawo bayan ya kawo wannan. Sai ce fihi tanbihun ala anna al-ghiba la tasduru min kamil al-uqul. Wannan magana ta Hassan al-Basri tana nuna mana cewa masu cikakken hankali ma ba sa gulma. Duk wanda kaga yayi gulma to akwai matsala a hankalin shi. Lima fiha min tahkimil khasmi fi hasanatil insan, saboda in kai gulma da shi kamar ka halatta mishi ya ci ladanka kenan. Yanzu nan duk ma'aikacin gwamnatin da ya san cewa idan har ya sake ya mari mai musu shara a ofis, ƙarshen wata za a bashi rabin albashin shi. Eh, zai mare mai shara? Saboda ya san da ya mare shi to ya bashi rabin albashin shi kenan. Kenan ashe dukkanin wanda yake cikin taitayin shi da hankalin shi na musulunci ba zai yadda ya gulma wani ba, don ya san cewa za a ɗibi ladan shi a ba wancan ɗin. Wafin risala, sai ce a cikin ar-risala, a zahirin risala ta al-Imam Shafi'i, qila lil Hasan al-Basri, aka ce da Hasan al-Basri, inna fulanan ightabak. To kun ji magana da nake son kawo muku. Wane yayi gulmarka, aka ce wa Hassan al-Basri. Kun ga a nan ba waccan magana bace, wata ce aka sinta. Nan wani ne ya zo ya ce wa Hassan al-Basri kana gulmata. Hassan al-Basri ya faɗi magana da na karanta, amma nan an zo an ce wa Hassan al-Basri ne wane yayi gulmarka. Fa ba'asa ilaihi tabaqa halawi, sai Imamu al-Hasan al-Basri ya aika mishi da kabaki kabaki na sweet, alewa, ɗauri ɗauri na alewa, kabaki kabaki, don da haka suke yin ta haka kama a jikin faifai. To shine tabak, hawan hawa gashi nan, kabaki kabaki na me, na alewa. Wa qala, sai ya ce, balagani annaka ahadaita ilayya hasanatik, labari ya zo gare ni cewa ka ɗibi ladanka ka bani, tunda ka yi gulmata, ka ɗibi ladanka ka bani. Fa kafa'atuka, shine na rama maka ne maka alheri. Annabi ya ce wanda aka yi wa alheri ya rama. Ka ɗibi ladanka ka bani, shine na kawo alewa ni ma na rama maka da ita. Qala Sheikh Zakariya, hadha min ahsan at-ta'dib wal irshad ila tark al-ghiba. Yace wannan na faɗakar da mu kuma yana shiryar da mu ga barin gulma. Fa innahu nabbahu bidhalika ala annahu ahda ilayhi ahsana ma indahu. Hassan Basri ya nuna wannan mutumin ka ɗibi abu mafi daraja da kyau a wurinka ka bani, shine ladanka ko, mimma yanfa'u fil akhirah, abin da zai amfanar da kai a lahira, shi ka ɗiba ka bani. Fa kafa'ahu ala zalika min tayyibatid dunya, shi kuma sai dubi abubuwan zaki na duniya sai biya shi da su. Wahiyal halwa, su ne alewa. Dan haka kaji in ka ji labarin an ce a ala gafata malam wane ya gulmarka, eh, sai ka samu sweet sai ka aika mishi, ko ice cream sai ka aika mishi. Shine kayi mishi godiya kenan akan ya ɗibi ladan sallolin shi, mai yiwa na azahar ko la'asar ko hudubobin shi ko tafsirin shi ko karatun qur'anin shi, eh, ya ɗiba ya baka, kai kuma sai ka aika mishi da sweet campo.
Ina fata an gane. Jama'a, kun ji na farko kenan na? Eh, to a dama mana bayan an haƙƙaƙe. Yace warwina an ibn al-Mubarak rahimahullah, nawa ya ce har wa yau daga Abdullahi dan Mubarak, Allah ya ji kanshi, kala ya ce law kuntu mughtaban ahadan, da a ce zan yi gulmar wani a nan duniyan nan kowaye, laghtabtu walidayya, da uwata da ubana zan yi gulmar su, da sai in yi gulmar su, li'annahuma ahaqqu bi hasanati, dan su suka fi dacewa su ci ladana. Da sai in zauna ta gulmar uwata da ubana, dan an ɗibi ladan su za a kaiwa. Kun ji shawarwari ne daga malaman salaf. Da ka ɗauka ka ba wani banza ya ci sallolinka, gwamma uwarka ta ci, ita da ta yi wahalar yunkurin haihuwarka a naƙuda, ko kuma ubanka da ya ta ce fa ne kuna cinye mishi kuɗi. Sai yake cewa wa inna ma kana walidahu ahaqqu bi hasanatihi lintifa'ihi ma bihi. Ce abin da yasa in ma har zai gulmai, ya ce gwamma da uwar shi ko uban shi, saboda su su amfana, gwamma su su amfana da ladan. Wa fihi zajar, wannan yana tsoratarwa anil ghiba, daga gulma, wa annaha tadurru fi dunya wal akhirah, gulma tana cutarwa a duniya da lahira. Sannan wa tuhakkimul mughtab, sannan gulma tana ainihin rugurguza wanda yake gulmar, fi hasanati man igtabahu, wato gulma tana fa'idantar da wanda aka yi gulmar da shi, saboda zai ci ladaddaki na wanda ya gulmar da shi. Jama'a, kun ji waɗannan maganganu waɗanda daga cikin littafin Al'azkar da kuma Sharhul Azkar ne na karanto mana su. Sai kuma wata matsala wadda take ita kuma ita ce ta ƙarshe insha Allahu ta'ala, akan cewa to yanzu ya tabbata kayi gulmar ne, kuma ka ji wa'azozi da ayoyi da nasoshi da maganganun malaman farko cewa dai gulma babu kyau ko? To kana so ka tuba, ya za ka yi ka tuba? Ya ake tuba daga gulma, jama'a? Me wa jiya kayi gulma wane da yamma ko da daddare ko a mota ko ka ci ka koshi, kawai sai ka hau gulma wane misali. Babban malami al-Imam an-Nawawi a cikin littafin Al-Azkar ya ce babu kaffaratul ghiba wa tauba an minha. Ya ake kaffara? Ya za ka yi Allah ya kankare maka waɗannan zunuban na gulmar? Ko kun fahimta, jama'a? Domin kun san abin da nake so ku gane, ladanka da aka ɗiba aka bashi dan kayi gulmar shi fa bai kankare maka zunuban ba kuma a wurin Allah. Nan an yi maka hisabi ne kai da shi, ta warware, amma kai da Allah fa zunubin na nan. Wato ita gulman nan da ya ɗangwalolo ce, lallai ne gulman nan a battan ba haka ba baka ba zaman lafiya a lahira. Domin abin da ake cewa a nan yanzu an ɗibi ladaddakinka ne an bashi, to wannan tsakaninka da shi kenan. To shi kuma Allah da ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, to yaya za a yi da kuma haƙƙin Allah? Shine sai mala ya ce i'lam anna kulla man irtakaba ma'asiyatan lazimahu al-mubadara ila at-tauba minha, wanda duk ya aikata wani laifi ya gaggawa tuba. Wat-taubatu min huquqillahi ta'ala, tuba ko haƙƙi ne na Allah. Yushtaratu fiha thalathatu ashiya, kafin Allah ya karɓi tubanka sai ka bi matakai uku. Matakin farko, an yi quli anil ma'asiyati fil hal, nan take ka tuba. Yanzu da ake wa'azin nan ka tuno ka taɓa gulman wane, kar ka ce sai an tashi daga wa'azin, yanzu nan sai ka ce astaghfirullah. Shine an yi quli anil ma'asiya, ya bar wannan laifi, ma'ana yanzu nan ka bar wannan laifi. Sannan wa an yandama ala fi'liha, sannan sai nadama. Wa an ya'zima Allah ya'uda ilaiha, kuma ya azamar cewa ba zai sake koma ba. Waɗannan irin maganganun su ne mai Ahalari ai ya ɗibo ya fassara mana Ahalari, domin mai Ahalari mutaakhiri ne akan wannan, daga bayan wannan ya zo, bayan wannan da wajen shekara 500 ma tsakaninsu. Nawa yana sama da mai Ahalari. Waɗannan maganganun da malam ya kawo sharuɗa guda uku, yana magana ne akan me? Akan tsakaninka da Allah. Ka yi wa Allah laifi don ka yi gulmar ɗan uwanka musulmi. Abu na farko, ka bar laifin. Abu na biyu, ka yi me? Ka ainihin yi nadama. Abu na uku, kai alkawarin ba za ka koma ba. Sai ce wattaubatu min huquqil adamiyina yushtaratu fiha hadhihi thalatha. Idan haƙƙin ya taɓo na ɗan adam, to za ka yi waɗannan guda uku. Sannan wa rabi'un, akwai na huɗu, wa huwa raddu zulma, wa huwa raddu az-zulama ila sahibiha. Abubuwan da kai zaluncin sai kai marmaza sai ka mai da su zuwa gawa, Zuwa ga wanda ka zalunta. Kuma ya kamata ku gane wani abu, jama'a: daɗewar zalunci ba ta halattawa. Misali, yanzu shekara ka 50 a duniya, sai ka tuno cewa kana ɗan shekara 20 ka taɓa satar wa kishiyar baba ka ₦10. Har yanzu bata halatta ba. Bayan shekara 30 yanzu tana nan a cikin littafin Allah. Dama an ce wa'azin na gyaran hali ne, shi yasa ka ji ba a kabbara. Kowa jikin shi yayi la'asar ko isha'i ma, saboda ko kun fahimta. Lallai ne kamar yadda wannan zuwa ga mai haƙƙin, aw talabi afwihi anha, ko kuma ka nemi ya yafe maka wannan haƙƙin, wal ibra minha, ka tabbatar ka kuɓuta. Fa yajibu ala al mughtab at-tauba bi hadhihi al umur al arba'a. Dan haka duk wanda ya gulma dole ne ya tuba ta waɗannan tsari guda huɗu. Li'anna al-ghibata haqqu adamiyyin, domin gulma haƙƙi ne na ɗan adam. Wala budda min istihlalihi man igtabahu, dole ne sai shi wanda ya gulma ya nemi cewa wane ka yafe mini. To sai malam ya ce, wa hal yakfihi an yaqula qad igtabtuka faj'al li fi hillin? Idan ka zo ka ce wane na taɓa gulma ka, dan Allah ka yafe min, shin yayi? Am la budda an yubayyana magtaba bihi, ko dole sai ya faɗi gulmar? Wato kun sa abin da ya bani dariya? Wato kai da kai gulmar yanzu ka shiga uku. Shin wai malamai suka ce in ka ce wani na taɓa gulmaka ka yafe mini, ko kuma wani da Allah bana dai na samu zan tafi aikin hajji, don Allah duk abin da ke tsakanin mu a yafe juna. Ya ce wallahi ba komai Allah a taya ma addu'a, a taya ma addu'a. Shin kai wannan dungun ya isar, ko sai ka faɗi asalin gulmar? Ya ce fihi wa jihani, malamai suna da fatoyi guda biyu li ashabi Shafi'i, almajiran Imamu Shafi'i su kadai, rahimahumullah. Ahaduhuma yushtaratu bayanuhu. Wasu malaman suka ce an yi sharaɗi sai ya bayyana, sai ka faɗi kalmomin da jumlolin da haruffan da kai amfani da su. Fa in abra'ahu min ghairi bayanihi lam yasihha. Waɗannan malaman suka ce in ya nemi ya yafe mai ba tare da yayi bayanin asalin gulmar ba, suka ce bata inganta ba. Kama law abra'ahu ala malin majhulin, kamar yadda da cewa zai ɗibar wa wani dukiyar da bai sani ba. Zai ce wani da Allah ka yafe min, na taɓa ɗaukar maka wasu 'yan kuɗi, wallahi. Ce wallahi ba komi, ba komi, ba komi, ya wuce. Waɗannan malaman suka ce a sai ka faɗa mishi kuɗin. Wani eh ka tuna 50,000 ɗinka da kai ta nema? Eh dama ni da ɗauke ta. Ce la ilaha illallah, 50,000 ɗin a kanta ne kaza, wallahi shi ka. To waɗannan malaman da suka yi magana akan irin wannan nau'in, kun san na sha faɗa muku mazhabin Imam Bukhari kenan. To haka a wajen gulma ma suka ce bata yi ba, bata yafu ba, sai ka faɗi abin da ka faɗa. Wasani, nau'i na biyu na malamai sai suka ce me la yushtarat, ba dole ba ne, ba a sharɗanta sai ka faɗi ba. Li'anna hadha mimma yutasamahu fihi, sai suka ce saboda gulma tana daga cikin abin da ake yafe wa dan adam. Fala yushtaratu ilmuhu, ba a sharɗanta dole sai ya san me ka faɗi ba. Bi khilafil mali, ya ce sabanin dukiya. Amma bari ka ji abin da al-Imam an-Nawawi ya ce, wal awwalu azhar, magana farko ita tafi ƙarfi, ita ce sai ka faɗa. Tawa na ran nan da ka wuce, wallahi kana wucewa sai zan ci Allah duban shi yana tafiya kan shi a karfafe, duk sai ka kwatanta yadda kai dan ya san me ya tsakaninku da shi. Sai ce li annal insana qad yasma'u bil afwi an ghibatin duna ghaiba, don akwai gulmar da zaka iya yafewa, wallahi wata ba zaka yafe ba. Ka ce to wato da na ji duk gari ana zagi na akan kaza, dama kai ne, eh to wallahi ban yafe ba. To lallai sai ka faɗi nau'in gulmar. Sai ce fa in kana sahibal ghaiba mayyitan aw ghaiban faqad ta'azzara tahsilul bara'a minha. To in ya mutu fa wanda kai gulmar, ko kuma baya nan, ya koma Fatakwal da zama ko Maiduguri ko Akwa Ibom, ya za ka yi? Kaga shi yasa na ce abin matsala ne. Lakin qala ulama, sai malamai suka ce to a irin wannan hali yanbaghi an yuksira al-istighfar lahu, sai shi wannan da ya gulmata shi tunda wana ya mutu. Kuma kun san matsala, Idan kana da zalunci da kai wa mamaci, kun san fitina da ke ciki? Matsala ce. Ta yiwu ka roƙi Allah bai nufe ka da gafara ba, ran da za ku haɗu ranar kuma ba gafara. Ita ce ba gafara a kiyama, ba wanda zai yafe maka, ko babanka ne. Ka zo ka ce wallahi baba na tuba, zai ce ina sallolinka ɗin nan nake fatan a ɗiba a bani dan in haye, in ya na yafe maka lissafi zai karye mini. Ba a yafe a ranar kiyama, ba wanda yake yafe wani. Da haka in ya zan wanda ka zalunta matacce ne, to wallahi al'azimi matsala ce. Aka ce sai dai ka yawaita istighfari wa du'a da yi mishi addu'a, wa yukthira min alhasanat, sannan kai kuma ka yawaita kyawawan ayyuka. Me hikima kyawawan ayyukan? Saboda in an je lahira Allah bai yafe ka ba, shi kuma bai yafe ka ba. In an zabtari kashi 30% na hasanatu ɗinka an bashi, 70 sai su kai ka aljanna. Amma in ya zan yan kaɗan ne fa, ko kuma sallolinka ne na farilla ba ka ƙara da wasu nafilfili, aka ce to duk sallolin farilla ka an ɗiba an bashi, sai a koma baka da komai, sai a ce to tafi wuta. Don haka sai ka yawaita ayyukan alheri. Sai ya ce wa'alam, ka sani, annahu yustahabbu li sahibil ghiba an yubri'ahu minha. Shi kuma wanda aka yi gulmar, shari'a tana neman shi da in an nemi ya yafe ya yafe. Wala yajibu alaihi zalika, ko da yake ba dole ba ne, amma shari'a na bashi wannan shawarar, ta nemi shi wannan nasihar, li'annahu tabarru'un wa isqatu haqq, domin wannan abu da zai yi aikin alheri ne, ka yafe wa dan uwanka, sannan kuma zaka sauke wa dan uwanka wani nauyi ne. Fakana ila khairatihi, dan haka wannan zai kara mishi alheri ne. Walakin yustahabbu lahu istihbaban mutaakkidan al-ibra, sai dai ana matuƙar son ya yafe din, amma fa in bai yafe ba hakkin shi ne. Kenan yanzu in ka ce wani ka yafe mini, ya ce san ban yafe ba, sai ka ce je ka yi abin da za ka yi, ai Allah ma ya gana tuba. A'a, ci gaba da lallaɓar shi, haƙƙin shi ne. Ko kun fahimta jama'a? Yaya za ka yi akan irin wannan? Shine sai kai muwazaba. In ba na manta ba, al-Imam al-Ghazali a cikin Ihya'u ya ce in ka zo yau bai ɗauka ba, sai ka ce to shikenan, Allah ya ba mu alheri, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, sai ka koma. Bayan kwana 7 sai ka sake dawowa, assalamu alaikum, to ni ne dai dan uwan nan naka da ne gulmaka da Allah, har yanzu dai ina roƙon arziki. Sai ta muka bani wuri algungumi kaza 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 kaza, ce shikenan ba komai. Kana nan sai ka ji mahaifin shi ko mahaifiyar shi ta rasu, sai ka sheko da gudu da likkafani, ka tafi kai ne gaba wajen haƙa kabari da sauransu, kaza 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 kaza. Ka zo to Allah ya ba da ladan haƙuri, Allah ya ba da ladan haƙuri, Allah ya yafe mana, muna fatan dai har yanzu dai muna nan muna roƙon arziki. Kai ta neman dalilai da za su sa har sai ya karɓi wannan abu. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa, sai malam ya ce li yukhallisa akahu almuslim min wabali hadhihi almusiba, saboda ya kuɓutar da dan uwan shi daga bala'in da ke cikin wannan masifa, wa yafuza huwa bi azimi thawabillahi ta'ala fil afwi wa mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala. Domin in yi haka shi zai samu rabo, zai samu lada, Allah zai bashi lada. Don me? Dan ya yafe wa dan uwan shi, sannan kuma Allah zai so shi, kuma Allah zai yafe mishi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Masu kame fushi da waɗanda suke yafe wa mutane, waɗannan masu wannan siffar mutanen kirki ne, kuma Allah na son mutanen kirki. Kaji kana yafe mishi, ka zama mutumin kirki a wurin Allah, kuma Allah na son ka. Ashe kaga yafewa za ta ja maka alheri, ka yafe din shi yafi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ba tare da ainihin wato tsawaitawa ba, waɗannan su ne sakonnin da muka iso mu isar wa ainihin jama'a, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta mana, kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga afkawa cikin wannan mugun aikin da kuma ainihin makamantansu. Daga ƙarshe, banda ainihin waɗannan littafai da na faɗi jama'a, akwai wani littafi wanda Sheikh Hussein Al-Awaisha ya rubuta mai suna Al-Ghiba wa Atharuha Sayyi fil Mujtama' al-Islami. Gulma da mugun tasiri da muguwar barna da gulma take haifarwa a cikin ainihin al'umma ta musulunci. Wannan littafi gashi tare da fassara shi na turanci na zo da shi saboda 'yan uwa waɗanda suka iya karatun boko, waɗanda ko suke da rauni akan larabci.
Duk kusan abubuwan da muka faɗi a wurin laccocin nan tun daga ƙasar na ɗaya, na biyu da na uku suna nan jimillance a cikin wannan littafi. Asalin shi da Larabci ne, amma gashi nan Darussalam, ainihin wato a International Islamic Publishing House, Darubun Hazmin, su suka ainihin buga wannan littafi. Gashi na ainihin ana samun irin waɗannan littafai galibi wurin masu sai da littafai yanzu insha Allah ta'ala. To yana da kyau ainihin a samu wannan littafi a karanta. Sannan akan sultan.org, www.sultan.org, za ka samu ainihin ire-iren waɗannan littafai da fiye da ƙari ma a kansu. Sannan sai wani littafi wanda Darussalam ita ma ta ɗabba'a shi, gashi Al-Ghiba, Backbiting and Its Evil Effects on Muslim Society. Gashi nan Darussalam ne suka yi, gulma da muguwar ɓarnar da take a cikin ainihin zamantakewar musulmi. To lallai waɗannan littafai ya kamata a same su jama'a, a karanta su, a karantar da su da sauransu. Sannan daga ƙarshe jama'a, kun san daga cikin bala'in da ya kai wannan muguwar ɗabi'ar ta yaɗu shine galibin mutane sun tashi sun ga iyayensu suna gulma ne. Kuma galibin mutane sun tashi suna gulma, iyayensu ba su nuna musu wannan gulma ba ce. Don haka abubuwan da ake faɗi na kalmomin gulmar ma, har ma sai mutane suna ganin ba ma gulma ba ce, in ba dan yanzu da muka ji abubuwan da shari'a ta faɗi ba. To yanzu ina mafita game da 'ya'yanmu da ke tasowa? Shine kar mu sake mu bari muna yin gulma, balle har 'ya'yanmu su tashi su ji muna yi. Na biyu, in muka riski 'ya'yanmu suna gulma, meye mafita? Mu faɗakar da su, amma faɗakarwar ba da duka ba. Ba a ba da tarbiyya ko tsoratarwa game da munkari ga yaro da duka ko da tsawa. Ku kiyaye wannan jama'a. Hadisi ya zo sahihi cikin Muslim, annabi ya ga agolan shi Umar yana cin abinci da mai da hannun hagu, sai ya ce mishi a'a, ci da hannunka na dama ya kai yaro, sannan ka ambaci sunan Allah, sannan ka ci gabanka. Da haka ake tarbiyyar yara. Jabiru dan Abdullahi zuwa ya ɗaki kawai sai ya faɗo, bai yi sallama ba. Manzo Allah bai ce fice, a'a, sai ya ce koma. In ka koma ka ce assalamu alaikum, idan na amsa sai kuma ka ce in shigo, in na ce maka eh sai ka shigo, je ka kai haka yanzu. Sai fita ya sallama, annabi kuma ya amsa sallama, ya ce in shigo, annabi ya ce eh, sai annabi ya ce mishi haka ake yi, haka ake tarbiyyar yara. Kun san abin da ya sa hayaki na bid'a bai shiga kwakwalen yara ba? So da haka in ka ce dan bid'a ne wani lokacin sai an kaura mai mari misali. A'a, amma waɗannan yara sabuwar ƙwaƙwalwa ce da su. Ko kun fahimta? Me mai risala ya faɗi? Ya ce saboda tarbiyyar yaro yana ƙarami kamar zane ne akan dutse. Duba ka gani, ko cok ka sa akan dutse za ka yi zane cikin gaggawa zai yiwu? Ashe in za ka yi zane akan dutse karta za ka yi ta a hankali a hankali har ya zauna. Don haka jama'a, ‘ya'yanmu kar su same mu muna gulma. In kuma mu muka same su suna yi, mu nuna musu cewa wane eh, ai wannan maganar da kake yi ai ita ce gulma, sau da haka kai kar ka sake yi. Ku kuma da ya zaunar da ku ya nemi muku irin wannan maganar, to ai wannan maganar da yake faɗi ita ce gulma. Yadda yake da laifi haka kuma kuke da laifi. Don haka in kun ji wani daga cikin ku yana ba ku labarai irin wannan, to kar ku sake sauraron shi, ku nuna mishi cewa babu kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wato gyaran tunanin ɗan adam ko yana buƙatar a ɗauki lokaci, amma ina da yaƙinin da za mu samar da ire-iren wannan tarbiyya a cikin gidajenmu, to nan gaba za a samu al'ummar da ba ta gulma. Misali, yaya manzon Allah ya mu'amalanci Aisha? Gulma ta yi tawa ta kishiyarta, sai ce mata a kin yi gulmarta, ki sa tsinke ki yi sakuce. Kalmar da kika faɗa ta kai in aka cuɗanya ta da ruwan teku ta gurɓata ruwan teku. Shikenan. Don haka jama'a mu kiyaye waɗannan abubuwan. Za mu saurara a nan insha Allah ta'ala don mu ba da sarari domin yin tambayoyi waɗanda aka rubuto insha Allah ta'ala. Na'am. Na'am.
Ya je gaya mai gulmar da ya kuma ya nemi ya yafe mashi.
Na'am.
Ya yafe mashi, ya yafu ko sai ya bi duk inda ya je mai ɓatanci ya ja
To wannan yana daga cikin maganganun da wasu malaman suka faɗi akan cewa yayin da kai gulmar wane ka ɓata mishi suna ko ka zubar mishi da mutunci, kaddara ya yafe maka. To amma dameji da illar da gulmar te mishi shine mai yanzu yana yawo ne ana kallon shi mutumin banza. To akwai haƙƙi a kanka kai kuma ka dawo ka je ka ƙaryata kanka.
Lokaci ne na gidan rediyo yanzu, sai ka tafi gidan rediyo ka ba su ₦5,000. A sa ka ce jama'a wanda ya san ni to ni ɗin ne, wanda bai san ni ba kuma ni ne wane. Na kewaye tudun waɗannan kakaf na zagi wane da wane, ina cewa kaza, wallahi ƙarya nake jama'a. Eh, kuma na tuba, Allah ya yafe ni jama'a, kuma ku min aikin gafara. Shikenan. Kaga yan gidan rediyo ma raban su ya rantse. Yawwa, shine. Allah ya kyauta. To wannan yake cewa shin ruwaito hadisai ta hanyar Maliku da yaban shi a inda ya dace da Ibnu Hazmin. Gaskiya wannan tambayar malam ka karanta ta ko abin nan. Wani lokacin kullum sai in gaya muku malaman makaranta na firamare su suka iya karanta 'yan matsi matsin rubutu. Wannan ya ce idan wajen yi ma wani nasiha akan wani abu da yake aikatawa mara kyau, sai ka ba shi misalin wani da ya yabi wannan hanyar amma bai, wanda ya bi wannan hanyar ko amma bai ci nasara ba, ba tare da ka ambaci sunan shi ba ko siffar shi, shin mutum ya ainihin kuɓuta daga gulma? Ya kuɓuta. Za ka iya misali, akwai wani ma a anguwanmu da ya taba kaza, amma misalin ya zama kuma misali ne hai, misali ne na gaskiya, don kar kuma kai ƙarya. Kaga dangwalolan kenan. Kace akwai wani ma da ya taba yin irin waɗannan abubuwa, gashi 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 gashi, ba tare da ka ambaci suna ba, babu laifi insha Allah. To wani kuma yana amfani da mu ne a matsayin nashi gidan rediyon, bai biya ko kwabo ba. Wai ce ina roƙon yan uwa da ke wannan wurin wa'azi maza da mata, wanda na taɓa yin gulmarsa ya yafe ni dan Allah, Allah ya gafarta man, amin, ɗan uwanku a musulunci. To amma matsalar da makaranta daga Nawawi ai akwai saura, sai ka zo ka faɗa, ka faɗi kanka, ka faɗa abin da ka faɗa a kansu. Allah ya rafe mu. Wai mutum ne ya gulma yana yaro, yanzu kuma ya gane cewa ba daidai ba ne, ba komai, ai yaro ba shi da littafi na rubutun alheri ko alherin zunubai, sai dai in yi alheri za a rubuta mai, da tasbihi yana yaro sai a rubuta mai, amma gulma da ya ba za a rubuta mishi ba. Allah ya kiyaye. Mata aure ta zo tana faɗa wa ƙawarta ko ‘'yar uwarta halin da suke ciki da mijinta, wanda waɗannan halaye za su fassara mijin mutumin banza ne, gulma ce, sai dai in tana faɗa mata ne da zimmar cewa ita ɗin nan za ta iya samun nata mijin, ta shaida mishi don ya zo ya wannan nasiha. Wato in hanya ce ta gyara akan haka babu laifi. A cikin karatu ice an gabatar da ne wasu abubuwan fa sai ku yi haƙuri gaskiya, don ko kuma ku ringa karanto min jama'a. Ai dama kai ma kaya haka ne don ka faɗakar da shi. Ya yi gulma da kai, ya baka ladaddakin shi ne. To ai ba so kake ka ce kuma to ka ci gaba ba, ina nan da katan katan ɗin alewa. A'a, wato kamar habaici ne kai mishi a fakaice, ko cewa to gulmar da ya kagan ka ci gaba da yi ni ga abin da zan ringa baka, kai kuma kana bani sallolinka misali da zakkarka. Eh, Allah ya kyauta.
Alga wata malam, wannan ya ce wanda baka fahimci rubutun ba. Ya ce shin ruwaito hadisi ta hanyar Maliku da yabon shi a inda ya dace ko Ibn Hazmin ka yabe su a inda ya dace, sannan kuma shi wannan mutumin kuma sai ya ishara, sai ya zo ya nuna kuskurensu a wani wuri da niyyar cewa gyara ne, shin wannan zai sa wata abin ya zama gulma?
Ba gulma ba ce. Wato ai Ibn Hazmin a nan wurin yabo yakan yaba, ya ce isnadun fihi Malikun kashams, ya ce idan isnadi akwai Maliku a ciki kamar hasken rana ne. To amma kamar yadda na ce, inda Ibn Hazmin yake kuskure, yana israfi ne, yana barna ne, shine Baji ne ya taɓo shi. Bajin shi kan shi ba dan Maliku ba ne.
Tsakanin Baji da Imam Malik wajen shekara 300 ce ko fiye da haka. To domin kawai ka zo ka ce misali Baji ya yi wa Ibn Hazmin laifi, sai Ibn Hazmin sai ya ciyo kwala Imamu Maliku, babu dalili akan haka. To yakan yi haka ne dan ya kaskantar da su Baji, ba daidai ba ne. Don haka babu malamin da ya taɓa cewa abin da Ibn Hazmin yake yi daidai ne. Malamai ba su daidaita abin ba, amma kuma ba sa condemning Ibn Hazmin gaba ɗaya, sai su ce a ba shi uzuri saboda ɗan adam ne, kowa akwai inda gazawar shi take bayyana. Wani bai da haƙuri, wani in ran shi ya ɓaci bai san me ya kamata ya yi wanda me zai je ya komo ba, sai ya dagwalgwala komai ma ta fanjama ta fanjame. To Ibn Hazmin yakan yi haka. Wato abin da ya faru jama'a, asali bari ku ji, Ibn Hazmin ɗan boko ne, sociology ya karanta, yana jin Turanci, yana jin Latin, yana jin Greek, ɗan boko ne. Sannan yarima ne, ɗan sarki ne, sai zan yana da ƙasaita. Sai ya zo ya yi kuskure a masallaci, sai malamai suka gyara mai, sai ya zama embarrassed. Wato shi ɗinnan yanzu kamar shi babban ɗan boko, kamar shi ranka ya daɗe. To amma sai ya karɓi gyaran. Da ya karɓi gyaran shine malam an ranka ya daɗe, an shigo masallaci ba a zama sai an yi sallah nafila raka biyu tahiyatul masjid. To shikenan ba komai, sai daure ya tashi yayi. Ran nan sai ya shigo masallaci bayan sallar la'asar, sai ya bi waccan fatawa, sai tashi sai nafila. Yana idawa kuma sai wani ya zo ya ce Allah ya ƙara ma martaba, kuskure ne ba kyau. Ya ce a'a, ran nan na ƙi kun ce in yi, yau kuma na kun ce ba kyau. Sai suka ce eh haka abin yake. Sai ce ku nuna min wanda ya fi kowa iya fikihu a garin nan, sai na koyi fikihun da ba za ku sake cin gyara na ba. To kun ga malamai irin su Ibn al-Arabi, irin su Baji, sun san shi a lokacin da yake typical bai san komai game da addini ba. Eh, shekarar shi 3 sai ya dawo sai ya zama babban malami cikin shekara 3. Sai zan yayi karatun da ya shallake su su da suka daɗe shekara 40 a malanta. To sai zo yana maganganu sai su kada Allah ku rabu da shi, yaushe ya karatun? Dan haka in ya je gano abin da basu gano ba, gashi da kaifin hadda, in ya gano abin da basu gano ba ya zo ya faɗa sai su ce ƙarya ne. In ya tashi wani lokacin sai ce yana da hujjoji guda 29, duk sai ya kawo su da ka, sai biya rikita su gaba ɗaya, sai aka watse daga makarantarsu. In aka zo yana karatu ana kabbara ana wasu Baji dariya, shine sai abin ya tayar musu da hankali. Ana cikin haka sai Ibn al-Arabi ya dawo daga Iraq, ya je ya samo Sunan Ibn Majah da Tirmidhi, ya zo ya samu Andalus ta rikice, yanzu ba wanda ake saurare sai Ibn Hazm. Sai marmaza sai ce to a ɓoye waɗannan littafan. Sai ce don wannan mutumin haka ma yanzu ɗan abin da ya haddace yana ba mu wahala, in ya samu wannan taska ya haddace to matsala ta ƙaru. To a wannan halin sai ya zama in ya zo ya ce mas'alatun, haka yake gabatar da littafin shi, sai ya ce ga matsala, idan mutum ya kaza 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 kaza, sai ya ce malaman fiqh sun kasu, duk sai ya kawo maganganunsu da hujjojinsu, sannan sai ya bi duk magana da bai yadda da ita ba ya yi kace kace da ita. Da haka ya rubuta littafin, ba ruwan shi da kowa. Sunan littafin Almujalla. Da suka karanta sai suka fara raddi, su ce ku dube shi shashasha, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To da ya tashi sai ya canza salo, sai ya ce to yanzu abin da za a yi, bari ya zo ya sharhin littafin. To a wurin sharhin nan ne ta ɓaci. Duk inda ya san sun faɗi bakan magana, in ya zo sai ya kawo ya kawo ya kawo ya kawo, sai bakan magana. Wani lokacin sai jefi Imam Maliku, ya ce ko Malikun me? To sai Baji ya ji kamar zai mutu, shi kuma bai san a taɓa Maliku. Ko kun fahimta? To da yake ɗan boko ne, wani lokaci yana jin Turanci, har haruffan har Turanci yakan sa, misali yakan sa alifun da kasara, ma'ana alhamza da kasra, sai ya sa dalun, sai ya sa wawun, sai ya sa ta'un, idiot, sai ya sa exclamation marks guda uku ko biyar. Idiot shine banza ko shege. Ahmad Shakir da ya sharhin littafin, da ya tahqiqin littafin, kun gane? Ahmad Shakir da yake bejin Turanci, da ya tahqiqin littafin, in ya zo daidai wannan kalmar sai ya ce hazihi kalima ajamiyya, ce wannan gwaranci ne ko kuma kuskure ne Ibnu Hazmin yi. Shi ne wani lokacin sai in yi dariya a ƙasa, sai in dan gyara haka, sai in ce Turanci ne, don yana jin Turanci shi. To ka san yan boko kuma sai da ingausa. Shine in ya larabcin shine sai ya rufe da cewa idiot.
To kaga misali wanda zai ce Imam Malik idiot, ba ladabi. Amma ba wai asalin Malikun yake hari ba, kai da kake son Maliku kai yake so ya bata wa rai. To kuskure ne, malamai gaba ɗaya ba su yarda da abin da ya ba. In kana son ganin adalcin da aka yi tsakanin Ibn Hazmin da Baji da Ibn Arabi akan faɗan su, karanta littafin Siyar A'lamin Nubala. Imam Zahabi duk da ya gama ya faɗi kowanne kuskuren shi da abin da ya ja aka yi haka, sai ce to shi wannan mutum Allah ne ya mishi baiwa a tsakaninsu, amma sun riga sun rena shi. Yanzu takan faru, akwai 'yan boko suna nan da yawa yanzu suna can suna karatun musulunci, da sun dawo sun bayyana a saha ta ilimi sai su fara faɗa da su da malamai. Ko kun fahimta? Saboda za a ce ai ɗan boko ne, ko kuma a ce nan yake zaune fa, nan ya zo yana alwala bai daidai ba. Wato su suna tuno meye ya faru a baya. To amma shi kuma wancan ilimin da yake da shi na boko ya taimake shi da ya tafi zai arabiyar nan da nan sai arabiyar cikin sauƙi ta samu. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa yanzu International Islamic University da ke Malaysia ai ta bullo da wasu programs wanda ɗan boko ya daure ya je shekara guda, ba shakka 'yan Arabiya sai sun jijjiga da shi in ya dawo. Yanzu da yawa akwai 'yan boko da 'yan Najeriya sun tafi can. To yanzu nan da shekara 2 sai ka ji kai da ka san professor wane, professor ne na English, sai ka ji ya zo yana tafsiri, yana nakadinka kuma. Sai ka ce a ba professor turanci bane, a ina shirin bana ya wuce da na da, ya je ya sake shiri. Kai kuma kana nan arabiyar taka ka zama mu'arrab. Allah ya kiyaye. Eh, na'am.
Dangane da irin hirace-hiracen da mutane suke akan shugabanninsu na ayyukan da suke na daidai da wanda ba daidai ba, shi ma a sa shi a cikin gulma?
Duk gulma ce. Ka zo ka zauna kana hirar 'yar aduwa ko na Madisamba ko ciyaman ko wane ne ko wane ne. Mecece kake yi? Laifuffuka ne kake faɗi. Gulma ce.
To dangane da hirar shugaban ƙasa, malam ya ce yanzu yaya za a iya same shi ya tuba?
Mene?
Mutum ne gulman shugaban ƙasa, yaya za a iya je samu shugaban ƙasa ya tuba?
Appointment zai nema. Ita neman appointment. Kaga gobe ba zai kara ba. Waya zai tafi wurin shugaban ƙasa ya tuba? Sai ka tafi wurin ciyaman ɗinku ya kai ka wurin gwamna, gwamna ya kai ka wurin shugaban ƙasa. To kaji wai kaji gashi masu karatun jarida sun ce ka rubuta a jarida.
To malam,
ka rubuta a jarida. Ka ce mai girma shugaban ƙasa, na yi gulmaka, na ce kaza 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 kaza. Eh.
Wanda yake cewa cin da ya fahimci kusan yanzu dukkanin wajejen da ake zaune, ofis inda ake zama, ofis ne ko makaranta ko ma ina ne, gulma ake yi. To yanzu yaya mutum zai yi kenan?
Shine an faɗi yadda za ka yi, sai ka tashi daga wurin, ba an gabatar ba. Wannan ya ce idan mutum ya bayyana mishi na roƙe shi ɗin, amma sai ya ƙi yafewa, to ya zan yi? Ai mun bayyana wannan ko? Na ji wasu malamai suna cewa ai shi kenan Allah ya yafe ni. A'a, ka ji yadda magana take.
Malam ya ce a gaba ta 5 da kai bayani da Nawawi ke magana akan gulman da ta halarta. To shi yana fahimtar cewa kenan in mutum ya zama mai bayyana sako ne, kamar ya halarta a zauna a dandali ana zagin shi kenan.
A rinka zagin shi saboda yana gulma?
A saboda yana aikata laifuffukan. A bayyane mutane sun san yana yi. Kenan ya halatta mu zauna muna hiran shi muna cewa ga yacin gulman abu
A sai inda haja.
Okay. Haka
Ko kun gane? Shi yana cewa yana fahimtar wannan gabar na nuna mutumin da ke bayyana sako, tunda wai shi ya bayyana, ma'ana mu ma mu taimake shi mu boosting, mu ƙara bayyanawa. Ko kun fahimta? A ba ruwanka da shi sai in munasaba ta kama. Wato asali kawai jama'a ku kiyaye abin duk da baka da alaka da shi, kawai baka da alaka da shi kawai shi kenan. Eh, na'am. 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 Wato wai malami ne yake wa'azi yana faɗin kaza ba kyau saboda yana da dalilai. Mu kuma muna gefe guda muna ji, sai dai mu ba mu yarda da waɗannan abubuwan da yake suka ba tare da dalilan shi ko? To ya halatta mu zauna mu kuma muna tattauna maganganun da yake faɗi waɗanda mai yiwa za su kai zuwa ga aibanta shi, cewa ji magana kaza da ya faɗi, hadisin da ya kama bai tabbata ba, ji magana kaza da ya faɗi, bayan nawa ma ya ce shirme ce, gulmar shi kuke yi.
Me mafita? Ku je ku same shi yadda za ku tuntube shi ku tattauna akan wannan. Ina ba ta an gane na. Eh. Eh. Eh.
Ya dawo sai gane cewa haka ce.
Eh.
Bayan lokaci ya yabe, sai ka samu kuɗi, sai ka siya, sai ka bai kyauta.
Eh.
Ya hukunci wani matsayin ka mai?
Ka mayan mishi, amma ita ƙaryar da kaifa tana nan. Shine jama'a, Allah ya kyauta. Na'am, sai wa malam.
Wannan ya ce idan wajen yi ma wani nasiha akan wani abu da yake aikatawa mara kyau, sai ka ba shi misalin wani da ya bi wannan hanyar amma bai ci nasara ba, ba tare da ka ambaci sunan shi wancan ko siffarsa ba. Shin mutum Yawa, mutum ya Na.
Ai mun karanta ta. An karanta.
Wannan ya ce idan ya kasance mutum yana shugabanci, sai aka kawo mishi gulmar wani, shin ya halatta ya aika a kira wanda aka kawo gulman nashi, sannan ya sa shi ya maimaita maganar a gaban wanda aka kira? Wannan ba zai zama cin fuska wannan ba?
Wato wani ya kawo maka gulma, kai ne babba, sai kai tunanin cewa wannan gulma ce, ko sai ka fahimci gulma ce, sai ka kira wanda aka yi gulmar tashi. Haka ne, za ka yi haka, amma in me? In ka fahimci gulma ce. Amma ai mun gabatar a baya, in ka fahimci nufi ne na gyara fa, in kai haka kuma ai shi ka kunyata shi, ka kyare mai baya. Kenan yanzu kadai abin da zai halatta maka ka kira wanda aka kawo magana a kan shi shine in ka zargi mai kawo magana da cewa magulmaci ne, za ka yi haka ne dan ka kure shi. Wannan ya zo kan salaf sukan yi haka, yana nan a cikin wannan littafi al'azkar.
Wannan
To abin da ka zo ka faɗi ɗin nan, idan abin da ka faɗa ya kasance gulma ce, to ka zama mai gulma. Idan abin da ka faɗi ƙarya ne, ka zama fasiki. Wanne ka ɗauka? Sai ce a yafe mai, ba zai kuma ba. Wato kenan tun farko da ya kawo labarin, me ya kawo? Gulma ce ya kawo ko kuma ƙarya? Don haka ya zo yanzu ya faɗi maganar, sai ya ce to shi kenan za a abin nan, ba za a kira mutumin kaza kaza. Saboda haka Allah ya kyauta. Na'am.
Wannan yana ta maganar da ka kawo malam, haƙaƙewa ɗin nan kan magana.
Eh, shi ne.
Waya zai bi wurin haƙaƙewa, wato wurin tabbatar da gaskiyar ita maganar da kuma yanda zai fuskanci yanda aka kawo mai ita maganar.
A'a, yau ayin aka ce kana mulkin jama'a, ai kuma ya kamata kana da dabaru na iya gano maganar da aka faɗi gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Mafi ƙarancin dabara ita ce mai sa ido. Sai ka sa ido akan wanda aka kawo magana akan kai da komowar shi waɗanda da ba ka sa ido akan haka. Yaro ne kake da shi a ofis, kana ɗaukan 10,000 ka bashi ya je ya yo maka kaza. Sai ka zo aka ce ranka ya daɗe, ₦3,000 ce fa take yin wannan abu. Amma shi kuma sai zo ya ce maka ₦10,000. To ran nan sai asirin shi ya tonu, sai ya zo ya ce ai abin ma ya kai 15,000, a halin ga wani wanda ya san sirrin abin. Sai daga baya ya zo ya ce ranka ya daɗe, wannan 3,000 ne fa. To yanzu ya baka yi? Sai kai ƙoƙarin haɗa shi da wani misali wanda ka amince. Wane, ku je kaza, amma ka sa min ido kaga a nawa za a siyo abin. Kaga za a yi muraqaba shi, za a lura da shi, bai san ana lura da shi ba. Da makamantan haka dai, mutumin da yake shugabanci yana da irin yan dabarbaru da wayo nashi wanda zai iya yi.
Wannan ya ce malam, ya kamata mutum ya yi wajen ya hana mutane daga kawo mishi maganganu game da gulma ko jita-jita?
Ya danganta. Idan ya zama mutane sun mai da kai daba ta kawo maka gulma, kai tsaye sai ka ture su jiharan, ce kar wanda ya sake kawo maka magana, ka ture su. In ku a sai in munasaba ce ta kama, to sai ka zama kana da ɗabi'ar da an kawo magana sai ka karyata mutum. Ce da Allah wane, ba ni son irin waɗannan maganganun, tashi ka tafi, tashi ka tafi. Misali, yana tambaya ne wace hanya zai biya hana mutane kawo mishi gulma. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. Na'am. To ba za a ƙarasa waɗannan ɗin.
Na'am. Wannan mutum ne aka ɗaura masa aure da 'yan mata biyu a rana ɗaya. Ya za ta kasance wurin shiga ɗaki?
A'a, ya danganta. Ai kullum zaman aure zama ne na fahimta. An ce rana ɗaya ce aka ɗaura mishi aure da 'yan mata biyu ne, ko zawarawa biyu, ko mata biyu, ko uku, ko huɗu, ko na ɗaya ne. Zaunar da su zai yi. To kun ga dai yau aka ɗaura auren nan gaba ɗayan ku ne. Don haka wance Zan fara ainihin zama a ɗakin ki kwana 7, sannan in koma in yi wance kwana 7, sannan kuma sai in ci gaba da raba kwanaki da gwargwadon yadda muka yarjejeniya. Haka ta yi? Eh, a'a, yaya kuke gani? To gashi an ɗaura auren nan naku rana ɗaya. Sai wance ta ce a'a, ba komai, ka zauna ɗakin ta kwana 7 ka dawo ɗaki na, yayi. Ko kuma sai kai amfani da abin da ya bayyana. Da yaushe aka ɗaura auren wance? Da safe. Wance kuma fa da azahar. To ta safe ta zama ita ce ta farko, domin da ka mutu lokacin ita za ta yi maka takaba, waccan fa sai dai ce kuka ba takaba. Ashe kenan yanzu in kai amfani da wannan ma za ka iya samun mafaka akan haka. Amma bari ku ji game da zamantakewar aure da rabon kwanaki, shari'ar musulunci ta danka a hannunsu ne gaba ɗayansu, da shi da su. Yayin da aka yi irin wannan ta kwana 7, wannan ta kwana 7, me zai biyo baya? Ran da za ka koma ɗakin waccan a ci gaba da rabon kwanaki ko? Zama za ka yi ku yarjejeniya, to kwana nawa nawa za mu rinka rabon? Kwana ɗaiɗai shine mafi karanci a wurin shari'a, kwana 4 shine mafi yawa a cikin shari'a. Wanne kuka zaɓa? Kwana ɗaiɗai ko kwana biyu ko kwana uku uku ko kwana hurhudu? Duk wanda suka zaɓa a ciki aka yi yarjejeniya ya halatta. Amma in aka yi saɓani fa, wance ta ce kwana ɗaiɗai, wance ta ce biyu, to an yi saɓani ko? To anan ana da mafita guda biyu. Mafita ta ɗaya ita ce hukumul Hakim yarfa'ul khilaf, kai sai kai hukunci, wanne ka zaɓa yayi, ba son zuciya. Ko kuma sai a koma al'aslu, shine asali, shine kwana ɗaiɗai. Ba dan an goyi wancan mai kwana ɗaiɗai ba, a'a, an yi saɓani to sai.